سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Cewa hadisin, malaman hadisi sun da'afa shi. Tabbas malaman hadisi sun da'afa shi, sun ce hadisi ne da'ifi, amma suna kafa hujja da shi akan nuna munin shirka ko yanka domin wani Allah, tare cewa a cikin isnadin hadisin akwai wani mai ruwaya wanda malaman hadisi suka da'afa shi. Saboda haka shi Imam Ahmad bin Hanbal da ya kawo ma hadisin a cikin shi Muhammad bin Abdul Wahhab kai da ya kawo hadisin ma a cikin Kitabu Tauhid nasa, a wannan babi da ya magana ba a yanka domin Allah, sai ce ruwaya ce ta Imam Ahmad. Har wala yau su malaman da suka yi bincike sai suka ga cewa ba ruwaya Imam Ahmad ba ne, ruwaya ce na waɗannan manyan malaman da na ambata. Saboda haka hadisin ba mata a cikin Musnad Imam Ahmad. Tabbas hadisin malaman hadisi sun da'afa ta, amma ɗaya daga cikin malaman da suka yi ta haƙiƙin Taisirul Azizul Karim ne, wanda ɗaya daga cikin sharhi ne na Kitabut Tauhid, wanda shi na Muhammad bin Abdul Wahhab din, wanda ya ta hakikin hadisin da ya zo shi kuma sai ya ce hadisi ne hasan. Saboda haka lahi halin dai ga matsayin hadisan a wurin malaman hadisi. A babin amana ta ilimi, wajibi ne a fitar da matsayin hadisin don mutane su ji. Wannan shine gyaran akan karatun da muka yi a baya. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Mun ba an ba manta ba, mun tsaya akan nau'in al-isti'ana ne da istigasa, ko muka bambance tsakanin guda biyun nan, wanne ne isti'ana, yaushe ake samun istigasa, kuma muka bambance tsakanin al-isti'ana bil makhluq. Wannan ya kasu nau'i biyu, wanda yana iya kasancewa shirka, yana iya kasancewa jaiz. Wanda yake iya kasancewa shirka shine neman taimako ko agajin wani Allah cikin abin da bai da ikon yi sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Sannan wanda yake zama jaiz, ya halasta, shine neman taimako ko agajin wani Allah cikin abin da shi wannan mutumin yana da ikon yayi, kuma wanda ya cika sharuɗa guda uku. Na farko, yana raye. Na biyu, yana zai iya yi. Na uku kuma akwai abin da ya sada ka da shi, ko kai tsaye ko ta hanyar wani device ko wani na'ura wanda yana magana kana ji, ko yana kallon ka kana kallon shi, ko da wani irin na'ura ne. To in ya cika wayannan sharuɗan sai ya zama ya halasta, amma in ya kauce ɗaya daga cikin wayannan sharuɗan to bai halasta ba. Daga nan sai ya koma ya bi wancan, sai ya zama shirka ne babba, kamar yadda bayani ya gabata. Akwai dalilai cikin Qur'ani mai girma, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kaga wannan aya cikin Suratul Ma'ida da Allah ina zaburar da ko ɗaitar da mu akan mu nemi taimakekeniyan junan mu akan mu ko mu taimaki junan mu akan albirri wat taqwa, yi ma Allah madaukakin sarki da'a, kiyaye dokokinsa da umarninsa. Haka nan kissan Musa alaihi salam, mun ji ɗaya daga cikin Banu Isra'ila lokacin da shi ya shiga cikin gari ya tarar da shi yana abin da ya faru, bakin ɗan gidan Fir'auna ya ƙwace mai ice, ya ce dole sai ya ɗauka ya kai gidan Fir'auna, kuma suka fara rigima. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi, Suratul Qasas, aya ta 15. To wayannan kaga neman taimakon wani Allah ne kan abin da zai iya yi, wanda kuma yana da rai, kuma a wannan lokacin akwai abin da ya sadar da su. To wannan kenan. Amma in aka ce al-isti'ana ko istigasa, neman taimako da agaji da halitta akan abin da bai iya yi a kai, kamar a neman taimako ko agajin matattu, ko kuma a neman agajin waɗanda suke da ran, amma abin da ake neman su ba da agaji a kai ba su da iko, Abinda ake neman su taimako a kai ba su da iko sai Allah kaɗai. Misali, mutum yana fama da rashin lafiya, wake warkarwa? Allah ko? To sai ka nema taimakon wani ko agajin wani akan ya warkar da kai, ya yaye maka wannan rashin lafiya, tare cewa yana da rai, zai iya? Aikin shi ne? Ba aikin shi ba ne. To kaga yanzu nan wake mallakan waraka? Na Allah ne, shi ke mallaka. In ka nema a gurin wani, sai ya zama wannan ka ɗauki haƙƙin Allah ne ka ba wani, tare cewa yana da rai kuma yana jin ka, yana gaban ka. Ko da ko likita ne, iyakan shi ya baka magani, amma waraka na hannun Allah ne, ba yana hannunsa ba ne. A lokacin da ka nema yaye cuta daga wani wanda ba Allah ba, ko ka shiga cikin wani kunci, ka nemi wani ya fitar da kai wannan kuncin, ko ka nemi wani ya tunkuɗe maka wani cuta, to irin wannan nau'in neman taimakon ko agajin bai halasta mutum ya nema a gurin wani wanda ba Allah ba, ko da yana da rai, ko da yana gabanka, tsakaninka da shi kila taka ɗaya ne. To kana nema, tunda har bai da iko a kai, ya zama ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, sai ya zama mutum ya yi shirka. Shi yasa da za ka yi tuntuɓe, ka gaji ka fasa kafa, maimakon ka kira sunan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai istirja'i, sai ka balla ka ambaci sunan wani ko ya ka maka ɗauki. Ga yanan mutum yana tafiya a mota ko yana tafiya ya yi tuntuɓe zai kifa, maimakon ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka kira sunan wani akan ya ka maka ɗauki ka kifa. To kaga ai kiyaye ka da kare ka da baka mafita akan wannan damuwar da ta same ka a wannan lokacin ba zai iya ba sai Allah madaukakin sarki. To a wani lokacin da mutum ya juyar da irin wannan, sai ya zama yayi shirka. Saboda haka shine irin ababen da suke ta go ake ta maimai suke ta faruwa tare da waɗanda ba ahlus sunna ba, wadda su suna da aƙidan neman agaji ko taimakon wani wanda ba Allah ba ya halasta akan ma abin da ba zai iya ba, musamman matattu, al istighasatu bil amwat, wanda ɗaya daga cikin su shekara 10 da aka tattauna da shi, amma ba a kai ba. Lokacin da ya zo aka yi magana za a tattauna, lokacin da ya yi open challenge ga duk wanda yake da ta cewa ya shirya za su tattauna, sai aka zo aka ce za a tattauna da shi, amma za a yi magana ne akan al-istighasatu bil amwat. Lokacin da ake mishi wai ina ci cewa yayi za ku haɗa mu faɗa da malaman mu kenan. Shi bai yadda da wannan ba, amma ba zai yadda a zo a tattauna da shi ba saboda ba zai iya karewa ba. Shi yasa sai ce za ku haɗa ni faɗa da malamai na kenan, ni ban yadda da wannan aƙidar ba, saboda haka ba zan tattauna a kan shi ba. Shine sai aka ɗauki wata matsala aka tattauna da shi a Rimin Kambari nan, masallacin ƙofar gidan makaranta, da shi da bijimin malami Malam Khidir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mashi lafiya. Ku shaidu ne akan abin da ya gudana. To kun ga a cikinsu akwai wanda sun san menene gaskiya, amma to me matsalar? Saboda ahlus sunna sun riga sun gabata a kai, sun tattara, sun watsar, sun ce bai halasta ba. To maimakon a zo a kalli gaskiya, abu gaskiya, a tsaya akan gaskiya, sai ya zama wannan shine abin da ya zama akwai wahalan gaske. Saboda me? Saboda kar a ce ai tuntuni abin da ake kai ana kan bata ne da abin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka shi yasa in ka kalla hadisin Imam Tabarani, wanda wata rana a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka ya ci karo da kafirai, baƙaƙen kafirai, wanda sun gasa mu manzan Allah da sahabbai aya a hannu, tare cewa shi manzan Allah ma nashi da sauƙi, takuran bai kai nasu ba, saboda akwai kakarsa, baffarsa, akwai kuma wa akwai kuma akwai baffansa, akwai Nana Khadija, wanda su suka ya zama mishi gata sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake Makka. Yasa hashi a Abi Talib wata rana da tura ta kusa kai bango yake ce ma manzan Allah, ka kwantar da hankalinka, matuƙar ina raye hannunsu ba zai kai zuwa gare ka ba, ba zan yadda su cutar da kai ba matuƙar ina numfashi. To saboda haka manzan Allah ya samu wanda suke bashi kariya. Wasu daga cikin sahabbai sun samu wanda suke ba su kariya. Sai na Abakar, duk da daraja da matsayin shi, sai da suka taru suka ce dole ya bar garin Makka. Har ya kama hanya zai fita gari, ya haɗu da wani cikin kafirai, ya ce ina za ka, Abakar? Ya ce ai zan an kore ni ne. Ya ce kamar ka ai bai kamata a kore ka ba, koma.
Ya zo cikin garin Makka, ya shela a wurin ɗakin Ka'aba, ya ce to Abubakar yana cikin alfarmata. Saboda me? Saboda ya zo yana yin sallah. Idan yana sallah yana karanta Alkur'ani, ‘'ya'yansu da sauran danginsu sai su zo su tsaya suna kallon sai na Abubakar. Wannan yana ba su sha'awa, yana ba su sha'awa. To su kuma kafirai abin da ba sa so kenan. Saboda haka shi yasa suka tattaru suka yi declaring ɗin shi cewa ya bar gari, shi wancan ya dawo da shi. Haka ya ci gaba. Sai suka zo suka yi taro, suka ce zo ka ga abin da muke maka korafi a kansa, ka gan shi, ka ga abin da muke jin tsoro. Sai ya ce eh to tunda haka ne zai iya zama mana matsala. To ya koma Makka, ya koma kai wurin ɗakin Ka'aba, ya sake shela, ya ce da Abubakar yana ƙarƙashin alfarma na, yanzu ku sani na cire shi daga ciki. Sai na Abubakar shi ma sai ya tashi ya ce to ina sanar da ku, ni kuma ba wanda ya ya sake fitar ne daga garin Makka a yau, daga yau, saboda ni ma dan Makka ne, ni ma ɗa ne ba bare ba. Saboda haka na fita daga cikin alfarman shi, ina ƙarƙashin alfarman Allah madaukakin sarki. Haka sai na Abubakar yi. Saboda haka a taƙaice sun sha karo da matsin lamba na kwarai-kwarai da gaske. To lokacin da tura ta kai bango, banza Allah ya bashi goron gayyata zuwa sama, ya karɓo sallah ya dawo. Washe gari shekara sai aka ce hijira zuwa Madina. To da ya taka kafa a garin Madina, still akwai matsaloli, akwai munafukai, akwai kuma suwani, akwai Yahudawa. Wanda munafukai su ne waɗanda suka kasance Larabawan Ausu ko Khazraj a cikinsu, wanda su suka haɗa kai suka dinga ba manzon Allah matsala. To a ciki akwai wani daga cikin su wanda malamai suke magana akan cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul ne. To ya kware wurin cutar da musulmai da musulunci a wannan lokacin. Sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ga abin da ya tura ta kai bango, ya kamata su ɗauki mataki su je gurin manzon Allah su kai ƙara akan cutar wanda shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikan duniya, yake musu. Sai suka ɗunguma. Wasu malamai suka ce wanda ma ya jagorance tawagan sai na Abubakar Siddiq ne, Allah shi kara masa yadda. Suka dangana gurin farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da suka je sai suka ce inna nastagisu bika min hadhal munafiq. Abinda suka ce kenan, inna nastagisu bika min hadhal munafiq. Suka ce ya Rasulullah, lalle mu muna neman tsarin ka, muna neman agajin ka, kai afwan, lalle mu muna neman agajin ka daga wancan munafikin, akan wancan munafikin. Sai suka yi amfani da kalmar al-istigasa, suka nema a gurin wa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka kalle ta a zahiri, zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Me matsalar? Ya sa a kira Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya kankane shi, ya mai jan ido ko ya mai fada, ya ce ka fita harkansu, in ba haka ba kashin ka zai bushe. To amma matsalar sun ce inna nastagisu bika min hadal munafiq, sai suka yi amfani da kalmar istigasa. Kuma istigasa nau'un ne min anwa'i ibada, amma akwai wani nau'in kuma wanda ya halasta, wanda shine suke nema yayi, amma tun da dai kalmar tana ɗaukan wancan ma'anan, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kafa tauhidi. Duk wani lungu, duk wani hanya, duk wani kwararo da zaka bi ka kai zuwa ga bangon tauhidi ka rusa shi, manzon Allah sai da ya sa maka ne kaidi, ya toshe, ya toshe. Saboda haka sai manzon Allah bai karɓi kalmar ba, sai bai yadda ba, nan take ya maida musu da kayan ya musu raddi. Sai ya ce musu innahu la yustaghathu bi. Sai ya ce innahu, lallai ku sani yadda al'amari yake, la yustaghathu bi, ba a neman agaji da ni. Innan fa inna ma yustaghathu billahi azza wa jal, sai dai ana neman agaji ne da Allah mai girma da buwaya. Manzo Allah ya sai ya kore makansa wannan, ba don komai ba saboda kar ya zam wannan ya bayu zuwa ga kuma wancan neman agaji da halitta akan abin da bai da iko sai Allah. Saboda haka sai manzo Allah ya abin da ake ce mishi saddin zari'a, wanda saddin zari'a ka'ida ce tabbatacciya a cikin mazhaba mata Malikiya. An gane ku? Idan zuwa wancan kofan shine zai sa ka saba ma Allah, to sai su datse ka tun daga nan, su ce in ka zo ka taka kafet ɗin nan sau na farko kayan makaruhi, sai su tsare tsakanin, saboda kar ka je can, in ka je za ka iya fadawa ciki. Saboda ita mazhaba ce ta yaro ba wasa, a taka tsauri dan a tsira gaba ɗaya. Saboda haka kaga nan saddin zari'a manzon Allah yayi, sai ya ki karɓa, ya ki yadda.
To in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa da matsayinsa da darajarsa da irin imanin sahabbai a wancan lokaci, ga kuma wadda abu ne sananne cewa ba sun nemi agajin shi ba ne akan haƙƙi cikin haƙƙoƙin Allah, a'a, sun nemi agajin farin jakada sallallahu alaihi wasallam ne akan abin da zai iya. Amma da yake sun yi amfani da kalmar istigasa, manzo Allah ya kore. Saboda me? Saboda ya tunkuɗe su, ya nesanta su daga me? Daga aukawa cikin shirka. Sai ya ce innahu la yustagasu bi. To me zatanka ga wanda kuma ba manzon Allah ba a yau da za a nemi agajin shi? Me zatanka ga waɗanda ba sahabbai a yau? Saboda haka kaga ta can Ahlus sunna suke dosano aqidarsu daga magabata na ƙwarai, sahabbai da manzan Allah ala ra'asihim, sannan tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Ta nan suke doso aqidarsu. Duk abin da manzan Allah ya kore suna ƙoƙarin korewa. Sai dai idan za mu yi magana a wa'innan babin, to akwai buƙatar a rarrabe kamar yadda muka rarrabe tsakanin ababen guda biyu. Saboda haka mutum ya tafi ala basiratin, ka san wani irin taimako zaka nema, wani irin agaji ne zaka nema, wanne ne ba zaka nema ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Shi yasa malamai suke cewa manzon Allah ya kyamaci ai wannan, ya kyamaci ai amfani da wannan lafazin a game da haƙƙinsa. Wani lafazi? Al-istighatha din can. Me yasa? Ko da ya kasance, duk da ya kasance manzon Allah yana da iko ya ba su agaji akan abin da suke nema a lokacin da yake da rai. Menene yasa manzon Allah ya ba da? Malamai suka ce himayatan li janabi tauhid, dan manzon Allah ya ba da kariya da bangon tauhidi, wa saddan lizzara'i, da kuma toshe dukkan wani kafa da zai iya kai mutum zuwa ga shirka, lizzara'i shirk, zuwa hanyar zuwa shirka. Kuma suka ce tare da ladabi, wa tawadi'an lirabbihi, wa adaban da ladabi, wa tawadi'an da kaskantar da kai, lirabbihi ga ubangijinsa, wa tahdhiran li ummati min wasa'il shirk, kuma yayi gargaɗi da tsawa ga al'ummansa, ummatin da'awa kenan mu, game da hanyoyin da ke iya kai mutum zuwa ga shirka fil aqwal wal af'al, a cikin zantuttuka da ayyuka. Idan muka koma karatun da muka yi a farko wancan sati na biyu, mun sake tuna abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa dangane da abin da ake ce ma shirka na lafuzza, kamar yadda karatun ya gabata. Mu tuna mu ga ababuwa ne wanda suke maimaituwa a bakunan mu, ba mata da kai mu kalla mu ɗauka matsala ne. Yake cewa fa malamai suke cewa fa idza kana hadha fi ma yaqdiru alaihi sallallahu alaihi wasallam, idan ya kasance wannan mataki da annabi ya ɗauka a cikin abin da zai iya ne fi hayati, a cikin rayuwarsa, to sai suke ce to ta yaya, meye zatanka game da neman agaji da shi sallallahu alaihi wasallam bayan manzan Allah ya tafi gidan tsira ya huta sallallahu alaihi wasallam? Idan har bai ɗaga mu wancan kafa ba, to me zatanka kuma a lokacin da ya tafi gidan tsira ya huta? To kaga min babu aula kenan ko? To kuma nan ba shi ba sallallahu alaihi wasallam, me zatanka kuma ga wani wanda ba shi ba har da za a nemi agaji da taimakon shi, balle har ka je kan kabarin, ko har kai tuntube ka kira shi, ko gobara ya tashi ka kira sunan shi ya kama maka agaji, ko motar ka ta bi daji ka rinka kwalla mashi kira, ko ka shiga cikin wani matsala ko kana neman wani bukatuwa ka rinka kiran sunan shi kana neman ya kama ka ɗauki. Me zatanka ga wanda ba shi ba sallallahu alaihi wasallam? Kaga mutane suna neman ababuwa daga gurinsu wanda ba sa iya yi sai Allah madaukakin sarki. Mutuna wacce 'yar duniyan wadda ta ce ziyara wancan da'irar, bayan ta yi ziyara aka ce a kai ta kabarin manya su ta je ta yi gaisuwa. Da aka kai ta kabarin manyan, ai da suka je suka tsaya, abin da jagoran ya ce faɗi bukatanki kenan. In ta faɗi bukatan wa zai biya? Shi wanda yake kwanci a kabarin, kuma bai da komai. Kuma wannan yana faruwa, Allah ya tsare mu. Malam ya ce wa idza kana hadha la yajuzu fi haqqi sallallahu alaihi wasallam, to fa ghairihi min babi aula. Idan ya kasance har manzon Allah ya taka birki a lokacin da yake da rai, to wani da ba shi ba min babi aula a nemi taimakonsa da agajinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da manzon Allah ya zo duniya shine ya kiyaye, tabbatar da tauhidin nan, ya tabbatar da wannan adalci din.
Saboda haka manzon Allah baya daga ma shirka kafa. Ahlus sunna ta nan suka dosano, sabon annabi ba sa daga ma shirka kafa. Ahlus sunna ta nan suka dosano. Shine adalci. Abinda ake ce ma adalci shine ka ba Allah haƙƙinsa gaba ɗaya, kar ka ɗauki wani cikin haƙƙi cikin haƙoƙin Allah ka ba wani. To in kai haka, kai ne adali a cikin dukkan adalai, babu wanda ya kai ka zama adali, kai ne mafifici a cikin adalai. Allah ya ba mu ikon tsayuwa akan haka. Sannan mu je matsala ta gaba, al-isti'aza, neman tsari. Shi ma isti'aza nau'i ne daga cikin nau'in bauta, wanda shi ma akwai sato kasa katsi tsakanin duniyan Ahlus sunna da waɗanda ba su ba. Kenan akwai rigima wadda Ahlus sunna suna ganin ba ka iya neman tsarin kowa sewa sai Allah. Wasu na ganin kuma kana iya neman tsarin wani wanda ba Allah ba. Suke cewa dan aka ce al-isti'aza huwa al-iltija, shine ka laɓe, ka faki, wal i'tisam, ka nema tsari da kariya daga wani abin da kake jin tsoro a wurin wanda zai baka wannan tsaro, wanda zai baka wannan tsaron. Suka ce hakikanin isti'aza shine ka gudu daga wani abin da kake jin tsoro zuwa ga wanda zai baka kariya daga wannan abin da kake jin tsoro. Shi yasa ake kiran almusta'azu bihi ma'adan. Shi yasa duk wanda yake neman tsarin Allah madaukakin sarki, to zaka same shi mutum ne wanda ya gudu daga abin da yake jin tsoron ya cutar da shi ko ya halakar da shi zuwa ga ubangijin shi, shi wanda shine mai mallakan kowa da kowa. Saboda haka zaka samu ya gudu zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya gabatar da kansa, ya bujirar da kansa, ya tattara kansa, ya kai gaba ga Allah madaukakin sarki, ya nemi tsari da kariyan Allah madaukakin sarki. Wannan shine takaitaccen bayanin da Ibn al-Qayyim Jawziyya ya cikin littafinsa Bada'i'ul Fawa'id. Shi yasa Allah madaukakin sarki dan ya tabbatar da wannan matsala din nau'i ne daga cikin nau'in bauta, ba a jingina shi ga kowa sai Allah, ya yi zantuttuka a wurare mabambanta. A gurguje, Ubangiji ta Allah yana cewa in bayan zugan ka mina shaytanu nazagan fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Idan shaytan ya lallabo, ya fusge ka, ya fara sa maka wani tunani a cikin kwakwalwarka, Allah madaukakin sarki sai yake cewa fasta'iz billah, in kaga alaman zai kai ka baro, to kai maza ka fito, ka daga shillo daga cikin wannan tarko da koman da ya sa maka, ka nemi tsarin Allah. Sai ta'ala ya ce fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaytan da ya zo ya fara dora ka akan wannan. Innahu huwas samiul alim, lalle Allah madaukakin sarki mai ji ne ga duk zantuttukan ku kuma masani ne ga ayyukan ku. A cikin suratul Fussilat aya 136 kenan. Haka nan Allah madaukakin sarki yake cewa wa qul rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ko kace ya Ubangiji, ina neman tsarin ka daga me? Daga shafan shedanu, kuma ina neman tsarin ka ya Ubangiji daga su shedanun nan kasa halarto inda nake dan su shafe ni ko su sa mini wani abin da yake ba mai kyau ba. Haka nan Allah madaukakin sarki ya sake faɗi a cikin suratul Gafir, wancan suratul Mu'minun kenan. A cikin suratul Gafir sai yake cewa fasta'iz billah idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Sai yake ce menene? Wa in ma yanzu gannaka min ash-shaytani nazghun, sai ce fasta'iz billah innahu huwas samiul basir. Idan shaytan ya fisge ka, to ka nemi tsarin Allah madaukakin sarki, ya nemi ya dulmiyar da kai a cikin wani kogi na bata da shirka, to ka nemi tsarin Allah madaukakin sarki daga wannan abin da shaidan ya nemi dulmiya ka a ciki, daga kuma sharrinsa. Lalle shi Allah madaukakin sarki mai ji ne game da zantuttukan ku kenan. In ka kira Allah zai amsa, basirin kuma yana ganin halin da kuke ciki. Shi yasa Nana Maryam, Allah madaukakin sarki, Allah na Maryam alayhi salam, a cikin suratul Maryam aya ta 14, lokacin da Allah madaukakin sarki ya aika mata da mala'ika Jibril, a lokacin da ta'ala ya so halittar Annabi Isa alayhi salam, ya ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata da ruhin mu, shine wa mala'ika Jibrilu, fata matsala laha basharan sawiya, ya fito mata a matsayin mutum. Bayan ta keɓe kanta inda babu kowa, kuma sai ta ga ga namiji ya zo. Kawai da ta buɗe baki sai ta ce a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsanin mai rahama daga sharrinka, har in ka kasance kana jin tsoron Allah ba za ka cutar da ni ba. An gane? Haka Annabi Yusuf alaihi salam ya ce ne ma'azallah. Ko Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To duk wa'innan nau'i ne, wa'innan ayoyin suna tabbatar da cewa ba a neman tsarin kowa sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka duk wanda ya nemi tsarin wani wanda ba Allah ba, to daga nan yayi shirka. Saboda shi isti'aza malamai suka ce sun ƙunshi ababuwa guda uku.
Babban malamin tafsirin nan, malamin musulunci a Shan Muhammad bin Abdul Wahab, ya magana akan isti'aza ya ƙunshi nau'uka ne guda ɗaya ɗaya guda uku, wanda sanin su shi zai ba mu daman tsayuwa akan abin da ke shine daidai, mai tunanin irin neman tsarin da za mu mai tunanin abin da ya kamata mu yi a lokacin da muke neman tsari a gurin Allah madaukakin sarki. Liman ya zo, insha Allah zan tsaya a nan. In Allah ya kaddara, sai mu ji wa'incan abubuwan guda ɗaya bayan ɗaya guda uku wanda isti'aza ta kunsa, wanda sanin su zai ba mu daman tsayuwa da kiyaye su. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, Allah madaukakin sarki ya raba mu daga sharrin shaitan, Allah madaukakin sarki ya kafar da mu akan wannan aqida din da tafarki, mu sadu da farin jakada sallallahu alaihi wa sallam. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.